Nan da aka fara azumi ya shiga wanka da safe, mai tambaya na biyu kenan, sai ya manta da cewa yau azumi yake ciki, da haka sai ya wasa da gabansa kuma har mani ya fita. Mai hukuncin azuminsa? Na farko dai, me yasa kai wasa da gabanka? Ko ma ba azumi ake ba, wa ya saka? Don abu ne da bai dace ba. Zance mafi inganci shine mutum bai dace yi istimna'i ba. Istimna'i shine mutum ya wasa da gabansa, don duk ya shiga cikin umumin faɗin Allah ta'ala, faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Dukkan mutumin da ya nemi biyan bukatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba kuma ta hanyar baiwa ba shar'antacciya a musulunce, to duk wanda ya nemi wata hanya ya biya sha'awarsa ba wannan ba, to hakika ya zama cikin masu ƙetare iyakar Allah. Da wannan aya malamai ke kafa hujja dangane da haramcin al-istimna'u, wato mutum ya yi wasa da gabansa har mani ya fita daga jikinsa. To wannan ko cikin Ramadana ne laifi ne, ballantana kuma idan ya dace da, wato ko wajen Ramadana ne laifi ne, ballantana a cikin Ramadana. To sai dai idan mutum ya yi wasa da gabansa da gangan, misali ya sani Ramadana ne ya yi wasa da gabansa har mani ya fita, azumin sa yana nan ko ya kare? Malamai suna tattaunawa kan cewa idan mutum ya yi wasa da mace har maniyin ya fita, ko ya yi tunanin mace tunani mai tsanani na sha'awarsa ta motsa har maniyin ya fita, ko shi da kansa ya wasa da gabansa har maniyin ya fita, ko ya kalli tsiraicin wata ya mace, ko ba tsiraicin ta ba, ya kalli wani abin da ke jan hankalinsa, sha'awarsa ta motsa har maniyin ya fita. Guda nawa kenan? Duk waɗannan ciki babu saduwa, maniyinsa ya fita a ɗaya daga cikin waɗannan. Shin azumin ya karye ko bai karye ba? Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Waɗansu malamai suna ganin bai karye ba, suka ce abin da azumi ke karyewa da shi, ci ko sha ko jima'i, wannan shine abin da azumi ke karyewa da shi. Amma wannan abin da yayi baya ansa ɗaya daga cikin ma'anonin ababuwan nan guda uku, ballantana mu ce wato ainihin azumin sa ya karye. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, matuƙar yayi wannan da gangan azumin sa ya karye. Suka ce hujjar mu na cewa idan yayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa azumin sa ya karye, suka ce hadisul qudusi da ke cikin Sahih Bukhari, Ubangiji ta'ala ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, sai ya ce yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali, as-siyamu li wa ana ajzi bihi. A wata riwayar yada'u ta'amahu wa sharabahu wa lazzatahu min ajali, as-siyamu li wa ana ajzi bihi. Wato mai azumi ya ƙyale abincinsa, ya ƙyale abincinsa, kuma ya ƙyale sha'awarsa. A ɗaya riwayar ya ƙyale jin daɗinsa don ni. Sha'awarsa ma'ana ya ƙyale saduwa da ya mace. A jin daɗinsa ma'ana ya ƙyale, ya haƙura da jin daɗin ya mace saboda ni, don haka lalle azumi na wani ne zan saka masa da shi. To mahallin shahir shine lafazin shahawa da kuma lafazin lazza. Ina fata an fahimta. Suka ce ba wai hakikanin jima'in ba ne ba ke karya azumi, menene ke sa a yi jima'i? Ba sha'awa ba, ba jin daɗi ba. To shi ma wannan da ya kalle ta ya ji daɗi har maniyinsa ya fita, ko da ya wasa da ita ya ji daɗi har maniyinsa ya fita, an samu sha'awa, an samu lazza. Tunda an samu sha'awa da lazza shikenan azumi ya karye kenan. Tunda Allah ya ce ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu aw wa lazzatahu, to kuma yanzu shi lam yada'a shahawatahu wa lam yada'a lazzatahu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Kun ga amma mahallin shahid a wannan gaba tana da ƙarfi sosai da sosai. To amma dukkanin su malaman sun yarda cewa, ma'ana da wanda suka ce hakan yana karya azumi da wanda suka ce baya karyawa, sun yarda idan ɗaya daga cikin wannan ɗin ta faru, ba jima'i ne mutum ya ba, a ɗaya daga cikin wannan ta faru har mani ya fita daga jikin mutum kuma da sha'awa da jin daɗi, to azumin ya karye, zai rama azumi ɗaya amma babu kafara a kansa, domin babu wani dalili da ya nuna cewa yayi kafara. Idan mun ji wannan matsalar gaba ɗaya sai mu komo kan sigar tambayar ka. Sigar tambayar ka shine kai baka san ma azumi ne yau ko ba azumi ba, dan saboda haka sai ka samu kanka a wannan hali. To kasancewar baka sani ba, wannan shine zai ba da dama a ce azumin ka bai kare ba. Amma da ka sani kayi, to in an bi ra'ayin malaman da suka ce yana kare azumi, azumin ka ya kare, zaka rama ɗaya, ba wai kafara ce akan ka ba. In an bi ra'ayin waɗancan malamai ko na farko wanda suka ce azumin ka bai kare ba, abin da yake nunawa shine kayi sabo, baka kyauta ba, amma dai azumin ka bai kare ba, yana nan, babu ramuwa, babu kafara a kanka.
Na'am.
Ina fata an fahimci matsalar.